Adawa da shi. Amma wannan fatawa ta Abdullahi bin Fodiyo ta kasance tamkar wani ƙalubale akan 'yan jihadin kansu, wanda ya sa ake tambayar cewa idan haka ne, to menene hujjar aiwatar da shi kansa jihadin a ƙasar ta Kano, wanda ya sanadiyar hamɓarewa tare da kashe Sarki Alwali, duk da cewa musulmi ne, kuma ko kaɗan bai musguna ko malaman musulunci da mabiyansu ba a zamanin da ya mulki, ta hanyar hana su wa'azi ko sanya tufafin shari'a kamar yadda ya faru a Gobir zamanin Sarki Yunfa. Amma kuma ta wani ɓangaren, wannan matsayin na Abdullahi ɗan Fodiyo ya yi daidai da na Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda dai tsanantawarsa wajen yaƙi da zalunci da azzalumai. A rawaito yana cewa wajibi ne musulmi su kafa shugabanci, domin da zaman kara zube gara musulmi su karɓi shugabancin azzalumi bisa larura kafin su fita daga halin da suka tsinci kansu a ciki. Abdullahi Dan Fodiyo ya ci gaba da kasancewa tare da mahukuntan Kano har tsawon watanni 6. Yana faman daidaita al'amuran masu mulkin Kano da talakawansu ta fuskar ibada da mu'amala. Misali, bayan zuwansa da tsawon wata ɗaya, wato a ƙarshen watan Nuwamba na shekara 1807, wanda ya kasance cikin watan azumin Ramadana na shekarar hijira 1223. An yi wani husufin rana inda Shehu Abdullahi Ɗan Fodiyo da kansa ya jagoranci jama'ar Kano domin yin sallarsa ta husufi a ranar Juma'a. Ya daidaita alƙiblar masallacin Juma'a na cikin birni, wanda Shehu Magili tare da Sarkin Kano Muhammadu Rumfa suka gina, kamar yadda Imam Ashafi'i, shugaban mazhabar Shafi'iyya, ya yi wa babban masallacin Al'azahar na ƙasar Masar, sada ya ziyarci birnin Alƙahira. Bugu da gari kuma, Abdullahi Ɗan Fodiyo ya karanta wa malamai da mahukuntan Kano fassarar littafinsa na tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan wata na azumin Ramadana, wato Diya'ut Tawil. Sannan kuma bayan sallah ya jagoranci dakarun Kano zuwa yaƙin Fagam har tsawon kwanaki 3, inda suka yi fata-fata da garin tare da tura mayakansa har zuwa tsallakan nan na iyakar Birnin Kudu. A wannan lokaci ne Sarkin Kano Suleiman ya sa aka kafa garin Ribaɗi na Tumbi domin tarbe mahara. Bayan zaman da ya yi na tsawon wannan lokaci, a cikin watan Maris na 1808, sai Sarkin Kano Suleiman ya samu wani saƙo daga wurin Shehu Usmanu cewa lalle mahukuntan Kano su yi duk abin da za su iya yi domin ganin cewa Abdullahi Ɗan Fodiyo ya koma gida. Aka yi sa'a kuwa ya amince ya koma, inda ya ci gaba da jagorantar yaƙe-yaƙen da suka kai ga faɗuwar birnin Alƙalawa a shekara ta 1809. Amma kafin tafiyarsa an ce sai da ya rubuta wata waƙar faɗakarwa mai laƙabin Ba'iya, wato waƙar da take ƙarewa da harafin ba a ƙarshenta. Tun daga wannan lokaci sai Sarki Suleiman ya samu lafiya domin raguwar hamayya, ta yadda har ya fara halartar zaman kotun Alkali Usman domin ganewa idanunsa yadda ake tafiyar da harkokin shari'a tare da haɗin gwiwar shugabannin ɓangarorin 'yan jihadi. Wannan ya sanya shi kasancewa babban alkali a matsayinsa na shugaba kuma mai yanke hukuncin ƙarshe. Amma duk da haka wannan bai sa shugabannin 'yan jihadin da suke ada da shi su ci gaba da gudanar da tarukansu na siyasa a gefe guda ba. Duk da cewa an tabbatar da Sulaimana a matsayin shugaban al'umma, wata rana sai ya neme su da su zo su taru domin tattauna da su akan wata mas'ala, amma sai suka ƙi. Maimakon haka sai suka aike masa da amsar cewa ba za mu zo wurinka ba, sai dai kai ka zo wurinmu. Amma idan za ka zo gidan Malam Jibir, to za mu haɗu da kai a can. Sarki Suleiman ya yarda ya kuma same su a can, inda ya tambaye su cewa me yasa kuka hana ni shiga gidan Rumfa. Sai Malam Jibir ya amsa da cewa idan muka shiga gidajen haɓe, Wato sarakunan Hausa har muka haifi 'ya'ya a cikinsu, to in sun girma za su gaji halayya da ɗabi'un haɓe. Daga nan sai Sarki Sulaiman ya yi shiru bai ce komai ba, sai kawai ya fita ya koma fadarsa da ke can gidan Makama. Bayan ya samu nutsuwa sai wani hadiminsa Bakane, wanda ya ci gaba da zama a gidan bayan an ci garinsa da yaƙi, ya ce masa idan baka shigi gidan Rumfa ba, ba za ka taɓa yin sarautar Kano ba, domin kuwa ita ce za ta baka kima da darajarka ta sarauta. Daga nan sai Sarki Sulaimanu ya aika Shehu Usmanu ɗan Fodiyo da wasiƙar neman fatawa akan wannan lamari. To bayan wani ɗan lokaci sai Shehu Usmanu ya aiko wa Sarki Sulaimanu ta hanyar wani manzansa mai suna Malam Jalhi, wani babban malami wanda ya riƙa sadar da saƙonni tsakanin Kano da Sokoto, takuba da wuƙaƙe tare da umarnin cewa ya shiga gidan Rumfa, duk kuma wanda ya yi masa tawaye to ya yanka shi. Wannan kenan ya nuna cewa hujjar da Malam Jibir ya bayar na a hana Sulaimanu shiga gidan sarauta ba bisa shari'a take ba. Illa dai kawai camfi ne domin su kare hasada da adawar da suke yi da sarkin Kano Sulaimanu. Idan da hujjarsu ta gaske ce, to su ma bai kamata su shiga gidajen sarautun da aka yi musu ba, tunda duk na haɓe ne asalinsu. Tun daga wannan lokaci Sarki Suleiman ya samu lafiya, ya tattara duk abubuwansa ya koma babban gidan sarautar Kano, sannan ya ci gaba da ɗaukar matakan gudanar da mulki yadda ya kamata ta hanyar naɗe-naɗen mukamai ga waɗanda za su tallafa masa, kamar Ibrahim Dabo wanda ya maye gurbin Galadima Ɗahiru sakamakon mutuwarsa a garin Yifura ta ƙasar Zaria. Daga nan kuma sai ya sanya dukkanin shugabannin 'yan jihadin da su kasance 'yan majalisarsa tare da wasu mashahuran malamai a matsayin mashawartansa, domin tabbatar da cewa ya yi aiki da umarnin Shehu Usmanu wajen gaba gwamnatin musulunci mai adalci wadda ta wajabta ijima'i da yin ittifaƙi akan duk wani al'amari kafin a zartar da shi. Dukan nau'o'in haraji na ƙuntatawa aka kawar da su, sannan aka maye gurbinsu da wasu kyawawa waɗanda shari'a ta amince da su, kamar jizya wadda kafiran amana ke biya da kuma zakka wadda ake karɓa daga hannun attajirai ana raba ta ga mabukata. Sarkin Kano Sulaimanu da mukarrabansa sun tafiyar da mulkin jama'a cikin gaskiya, adalci, riƙon amana, kuma duk da cewa shine sarki, bai yarda ya yi amfani da dukiyar hukuma ba domin biyan bukatun kansa. Maimakon haka ya gwammace ya tafi aikin rafi da yamma, ya yi kwadago ko ya rinka rubutun sha domin samun abin masarufi. Haka su ma 'yan majalisarsa sun gwammace kowanne ya tafi ya kama irin sana'arsa ta neman abinci in an tashi daga zaman fada, maimakon su riga cin dukiyar baitulmali. Sarki Sulaimanu ya kasance musulmi na ƙwarai mai kawar da dukkan bida'a a cikin addini tare da tabbatar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To hasali ma dai akwai wata shekara ta babbar sallah wacce ba da sanarwar bayan sallar Idi cewa kowane mutum ya koma gidansa ya yi layya, an ba shi izini, domin shi sarki Allah bai hore masa abin da zai yi layya da shi ba. Wannan lamari ya bai wa jama'ar Kano matuƙar mamaki a matsayinsa na sarkin ƙasar da tafi kowace ƙasar Hausa ƙarfin tattalin arziki. Ga kuma baitulmali cike da dukiya, amma sarkinta ya ce ba shi da ragon layya. Da jin haka sai hakimai da sauran attajiran birni suka yi ta aika wa sarki raguna domin ya yi layya. Amma duk da haka an ce Sarki Suleiman bai karɓi waɗannan kyautuka ba, saboda gudun kada su zama wani nau'i na rashara ko toshiyar baki idan bukatun mutanen sun taso. Wannan dai shine irin abin da ya ƙara nura karamomin wannan bawan Allah tare da sakankancewa a kan shi mutumin kirki ne. Kuma shine lokacin da tsararren gwamnatin musulunci ta kafa a ƙasar Kano, wacce har yau ba a sake yin irinta ba.
Ta hanyar tabbatar da shari'ar Musulunci cikin adalci, babu sani babu sabo. Balantana kuma alfarma, kamar yadda shehun malami Alƙali Usman Bahaushe ya gudanar da alƙalancinsa ta bisa koyarwar Alƙur'ani da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ce ya taɓa ladabtar da mahaifiyar sarkin sakamakon samunta da aka yi da laifin wulaƙanta wani mutum.